Jam'iyyar ADC, babbar mai hamayya a Najeriya, ta ce sakin 'yan ta'adda 70 da ake shirin yi a Katsina da sunan sulhu don wanzar da zaman lafiya, babu abin da zai ƙara sai rura wutar rashin tsaro da mayar da hannun agogo baya.
Wanda suka kashe wa 'yan uwa, suka kashe wa iyaye, suka lalata dukiyarsu, suka mai da su matsiyata, suka mai da wasu marayu, suna gani da idan su mutum ya kashe babanka, bayan shekara 2 an sako shi, an dawo da shi, an ce ya tuba. Kai kuma idan zuciyarka ta ɗauki ka je ka kashe shi ba. Dan haka ba ma goyon bayan wannan.
A yayin da shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a Kano ke jaddada hancin su a matsayin halastattun shugabanni, kotun tarayya a Abuja ta rushe shugabancin Julius Abure tare da umartar hukumar zaɓe INEC ta ci gaba da hulɗa da tsagen shugabancin Sanata Nenadi Usman a matsayin halastattun shugabannin jam'iyyar Labour.
Aure ne aka yi abin da ake kira auren zobe tsakanin Kwankwasiya da NNPP. Auren nan ina jin wato saki uku suka yi wa junansu tsakanin NNPP da Kwankwasiya.
Bayan kaddamar da rajistar sabbin 'yan jam'iyyar APC a Kano da kuma dakon shigowar gwamna Abba, shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas ya ce a wajensa babu butulci ko turjiya kan abin da gwamna ke son yi na tsallakowa cikin jam'iyyarsu.
Jama'ar Kano ba Kwankwaso suka zaɓa ba, jama'ar Kano Abba suka zaɓa. Saboda haka idan Abba ya je, shi za a tambaya akan abubuwan Kano. Saboda haka wataƙila shi saka ake ganin lokaci yayi da ya kamata ya tsaya da kafarsa shi ma.
Duk suwaye suka kawo mana matsala ne a cikin Kwankwasiyar nan? Wannan gabotarin Haji Musulman Dungura da wannan Sunusi Siraja Kwankwason da mai gidansu wannan deputy gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo da wannan yaron Ƙofar Mata.
Ita kuwa ƙungiyar KJ71 a Kano da Jigawa ta ce tana goyon bayan farautar Sule Lamido da dukkanin 'yan koransa da aka gano suna da hannu wajen almabazzaranci da dukiyar al'umma, kuma duk wanda ya ce zai daƙile wannan shari'a sai sun saka kafar wando ɗaya da shi.
Mun kai korafi EFCC ta gaggauta kama su ne. In ta kuskure EFCC, wallahi ta ma sai kai ta ƙara. Wallahi ko gwamna ya fito ya ke nunawa cewa a yafe wasu ne, wallahi sai mun yaƙi gwamnan Jigawa, sai mun kai ƙasa.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Jam'iyyar ADC mai alamar musabaha kuma babbar mai hamayya a Najeriya ta yi tur da Allah wadai kan shirin da gwamnatin jihar Katsina haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya ke yi a ƙarƙashin jagorancin gwamna Dikko Umar Radda da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na sakin 'yan fashin daji 70 da aka kama. Jam'iyyar ta ADC ta bayyana shirin a matsayin yunkuri mai haɗarin gaske, rashin adalci tsantsa da cin mutuncin waɗanda aka yi wa barna a cikin al'ummomi. Kakakin jam'iyyar a Katsina, Lawal Tukur Batagarawa, ya ce sakin 'yan fashin dajin zai rushe amincewar jama'a akan yaƙi da rashin tsaro. Haka kuma ADC ta ce hakan na iya sawa jama'a su rasa ƙwarin gwiwar jami'an tsaro, rashin girmama mutanen da suka rasu suna bakin aiki da kuma ƙarfafa wa 'yan ta'adda gwiwa wajen ci gaba da cin karansu babu babbaka. A dalilin haka jam'iyyar ta yi kira a gaggauta janye wannan ƙuduri kafin nan gaba a zo a yi da na sani. Ga dai kakakin jam'iyyar na ƙasa Faisal Kabir ɗauke da ƙarin haske ga teburin Baje Haja.
Mu a wajenmu ba ma goyon bayan duk wani abu wanda ba a yi wanda ba ƙarshen wannan matsala zai kawo ba. Abin da mutane suke buƙata shine a kawo ƙarshen wannan matsala ta dindindin ta kashe mutane. Waɗannan mutanen da suke kashe mutane, suke garkuwa da mutane, suka ci zarafin al'umma wanda ba su ji ba ba su gani ba, tunda an kama su a kai su kotu, kotu ta yanke musu hukunci. Amma babu yanda za a yi mutum ya kashe mutum wata 2 ko shekara 2 ko shekara 3 kuma a sako shi, dangin wannan mutumin suna gani kullum abu yana musu raɗaɗi a zuciyarsu. Ba haka ake yin afuwa ba. Idan gwamnati za ta yi wa mutane afuwa, abin da ake yi sai an ɗauki dogon lokaci. Shi wanda ya yi laifin in ma ya tsufa ko an sake shi ba zai iya aikata laifin ba, su kuma wanda aka yi wa abun komai a biya lafa. Amma babu yanda baya mutum da ƙarfin shi Zai iya yin duk abin da ya ga dama. A ce wai an yi sasanto da shi, an fahimci juna tsakanin ɗan ta'adda, an saki ɗan ta'adda, ya an sake a cikin al'umma, ya ci gaba da yin ta'addanci. Ba ma goyon bayan wannan. Jam'iyyar mu ba ta tare da wannan. Abin da jam'iyyar mu take goyon baya shine a kawo ƙarshen wannan matsalar ta dindindin, a ce a Najeriya an samu tsaro, a ba iya jihar Katsina ba, dukkan Najeriya a ce an samu tsaro. Amma ba ma goyon bayan gwamnati ta kama 'yan ta'adda shekara 1, shekara 2 da ƙarfin su ba su iya ci gaba da wannan aikin, kuma gwamnati ta ta sake sai a matsayin cewa an sulhunta da su, ba su ƙara ba. An kuma gwamnati tana so ta musu afuwa, to ta bari cewa sai ƙarfin su ya ƙare, an kai su an musu hukunci, an ɗaure su nan da shekara 30 ko 40, yanda ko an sako su ba su iya amfana komai ba. Amma babu yanda ba a yi da ƙarfin su, suna ji da ƙarfin su, kuma a cewa an musu afuwa, an sako su ci gaba da mu'amala da mutane, sun tuba. Wanda suka kashe wa 'yan uwa, suka kashe wa iyaye, suka lalata dukiyarsu, suka mai da su matsiyata, suka mai da wasu marayu, suna gani da idan su mutum ya kashe babanka, bayan shekara 2 an sako shi, an dawo da shi, an ce ya tuba. Kai kuma idan zuciyarka ta ɗauki ka je ka kashe shi ba. Dan haka ba ma goyon bayan wannan, kuma muna Allah wadai da shi, kuma dukkanin al'ummar Najeriya ba sa goyon baya. Abinda al'ummar Najeriya suke goyon baya shine gwamnati ta kawo ƙarshen wannan matsalar, domin gwamnati ta fi ƙarfin wa'annan mutanen. Idan kuma wa'annan mutanen sun fi ƙarfin gwamnati, to shi ke gwamnati ta fito ta yi 'yan Najeriya bayani cewa ba mu iya da wa'annan mutanen ba, wa'annan 'yan ta'addan sun fi ƙarfin mu, don haka mun yi saranda, mun miƙa wuya. In ya so mutane sai su yi wa kansu hukunci, su kawo gwamnatin da za ta kawo ƙarshen wannan matsalar na dindindin.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya. Tun a makonnin baya ne dai gwamnatin jihar Katsina ta bayyana sakin fursunonin a matsayin wani ɓangare na shirin samun zaman lafiya tsakanin al'umma da 'yan ta'adda da suka tuba a wasu ƙananan hukumomi, wadda asirin hakan ya tonu bayan wata wasiƙa da ta fita daga ma'aikatar shari'a a ranar 2 ga watan Janairun 2026, wadda ta nuna cewa an fara ɗaukar wasu matakai na shari'a don sakin waɗannan mutane. Tun bayan fitar labarin ne dai ake ta cece kuce tsakanin masana harkokin tsaro da masu ruwa da tsaki a lamuran yau da kullum da kuma 'yan ƙungiyoyin fafutuka da ke koke da muryar talaka. Jigon muhawarar ya ta'allaka ne ga yin duba ga makomar iyalai da ahalin waɗanda aka salwantar da rayuwarsu, tare da nazarin yadda gwamnati ke yin gaban kanta wajen yafe laifin jinin da wasu ke da haƙƙi a kansa, ba tare da tunanin tasu makomar ba, ba kuma tare da tunanin makomar al'umma da matsalar za ta iya ci gaba da shafa ba a nan gaba. Dalilin kenan da yasa masu hamayyar ke ci gaba da wasa wuƙaƙensu na siyasa suna ƙalubalantar gwamnatin APC mai mulki, musamman ganin yadda take fito da wasu dabaru na siyasa don karya gadon bayan abokanan hamayyar ta a matakai daban-daban, musamman ma dai jefa rigingimu a cikin jam'iyyunsu na siyasa. Koda baya-bayan nan babbar kotun tarayya da ke zaune a Abuja ta yanke hukuncin cewa Sanata Esther Nenadi Usman, tsohuwar ministar kuɗi, ita ce shugabar jam'iyyar Labour Party halastacciya, kuma kotun ta umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta shaida tare da yin aiki da shugabancinta har zuwa lokacin da jam'iyyar za ta gudanar da babban taron ƙasa. Mai shari'a Peter Lifu shine ya yanke wannan hukunci, inda ya dogara kan hukuncin kotun koli na 4 ga watan Afrilun shekarar 2025, wanda ya soke sauran shari'u da ke ganin Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar Labour, wadda kotun ta gano cewa lokacin shugabancin Abure ya ƙare, kuma kwamitin shugabancin riko da aka kafa na wucin gadi mai mambobi 29, wadda Sanata Nenadi Usman ɗin ke jagoranta, shine kaɗai shugabanci na doka a hurumin kula da lamuran jam'iyya. Hallau dai kotun ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta tabbatar tana aiki da kwamitin Nenadi Usman a matsayin shugabancin da ke da iko wajen wakiltar jam'iyyar Labour Party a kowane al'amari. Wannan hukunci ya biyo bayan rikicin shugabanci da aka daɗe ana fama da shi a cikin jam'iyyar, inda kwamitin kula na wucin gadi ya fara aiki bayan da majalisar zartarwa ta jam'iyyar ta soke Abure daga shugabancinta. Mai shari'a dai ya ƙi karɓar hujjar cewa batun hurumin jam'iyya ne kawai na cikin gida, inda ya ce ƙirƙirar kwamitin wucin gadi ya zama dole bisa umarnin kotun koli. Wannan labarin dai, in ba a manta ba, yana zuwa ne gabar da dukka cikin zargin bita da kulli ga 'yan hamayya, shi ma tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ke fuskantar dawowar hannun agogo baya ta fuskar sake karkaɗe kundin tuhumar da ake yi game da zargin almundahanar wasu kuɗaɗe tare da shi da iyalansa.
Duk da cewa 'yan siyasa da dama sun ce tuhumar kwatankwacin irin ta tsohon ministan shari'a ce Malami don farautar 'yan hamayyar da suka ƙi bayar da kai bori ya hau. To amma a wajen ƙungiyar KJ71, shugabanta Comrade Babawo Kazaure ya ce wannan tuhumar fa su ne suke goyon bayan a yi ta domin kwakulo haƙƙin talakawa da ake zargin tsohon gwamnan da handamewa.
Kasan EFCC tana da adalci, Rano, saboda duk wanda ya ci dukiyar al'umma ita take da haƙƙi da za ta kamo shi ta hukunta shi in yayi ta kai shi kurkuku. To muna kira ga EFCC ta gaggauta kamo Sule Lamido da 'ya'yansa, kuma ta gurfana su, kuma ta tabbatar da sun ta kai su kurkuku, ta ƙara kai su kurkuku su girbi abin da suka shuka.
Amma dai kana jin yadda wasu 'yan siyasa a jihar Jigawan suka fito suke kare martabar Sule Lamido da cewar bita da ƙwallo ake masa.
Ai wa'annan ba su san Sule ba.
Kai mai hujja cewa ba san Sule ba?
Ai shi ne, ai maganganu ma da duk ake faɗa. A wai Sulan nan ba a kama shi an kai su kurkuku ba ne? Kes ɗin ba a yi ba na ɗan tata an sawo da wata ta zo shaida ma EFCC ta kira ta, ta ɗauko message ɗin da na tura ma kuɗi da ɗan tata an sawo da FCMB, su duk ba su da wannan labarin. Kuma abin da yake faruwa da suke maganar cewa ai 'ya'yansa ma wai 'yan kasuwa ne, ba su ci kuɗin gwamnati ba, ai na gaya ma ba su sani ba. Ai Malam Aminu Ringim, kaga dai bana malam, kuma bana fata malam ya gwamna a jihar Jigawa, shi Malam Aminu Ringim. Amma lokacin ana cin gwamnati sun ya kira Malam Aminu Ringim ya ce ga 'ya'yana nan Mustapha da Sula ba su da jari, a sama musu kuɗi. Haka Malam Aminu ya yi sosin kowanne miliyan 300 300, 300 miliyan. Wallahi ai Malam Aminu yana nan, Sula yana nan, kuɗin ma Gerawa ne ya ba da su, saboda Gerawa aka ji tsaya ka ji, ai Gerawa shi ya ara kuɗin da ma aka yi kamfen Sula ya ci gwamna. Ga Malam Aminu Ringim nan heda ne, hi Sule Lamido yana raye, Gerawa ya san wannan.
Suka kai ka kotu akan wannan?
Da Allah ma abin da ya faru ne hirarraki ma da malam ya akan wannan a baya can shine na gaya ma wannan ba 'yan siyasa bane. Kawai na yi mamaki suna ya rasa wanda za su turo.
An fa da ma ya goya mutane da yawa da sun zama 'yan kunama yanzu, yayi sun zama komai ta dalilin sa a siyasance, amma yanzu su suke cin dunduniyarsa.
Ba wanda ya goya, 'ya'yansa ya goya. Zaluncin da Sule shi yake girba, kuma muna roƙon Allah yanda ya tafi kurkuku da 'ya'yansa ya ƙara tafiya a kurkuku. Haƙƙinmu ne, sauƙi ma muke nema mai rano. In aka mai hukunci ya tafi kurkuku, kaga yin ya tafi lahira salin alin. Ba wai yan APC su zo su kare Sule ba, wallahi ko gwamnan Jigawa bai isa ya kare Sule ba. Haƙƙinmu ne wallahi. Ko gwamna ya fito ya ke nunawa cewa a yafe wasu ne, wallahi sai mun yaƙi gwamnan Jigawa, sai mun kai kas shi ma nan Umar ɗin, ba wasu yan APC ba, wasu wanda nake.
To idan kotu ta wanke shi yanzu ya za ku yi?
Ba za ta wanke ba, kan ne ba haƙƙinmu ba ne.
Idan kuma aka gano ba gaskiya
ba za a wato ai mu muke da haƙƙi, mu muke da haƙƙi.
Yo, haƙƙin naku da ba gaskiya.
Rano, yanzu fa kafin in gonan na nuna wa takarda mun kai ƙorafi EFCC ta gaggauta kama su ne. In ta kuskure EFCC wallahi ta ma sun kai ta ƙara. Tana da haƙƙi ne a dukiyar jihar Jigawa? Mu muke da haƙƙi a dukiyar jihar Jigawa. Ba wanda ya isa sai Sule da 'ya'yansa sun sake komawa kurkuku.
Comrade Babawo Kazaure kenan, shugaban ƙungiyar Integrity kuma jigon talakawa a Najeriya. Da kalaman nasa ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar Kano, wadda kamar yadda aka ji a yau jam'iyyar APC ta kaddamar da rabon kayan aiki na yi wa sabbin mambobin jam'iyyar da ke sha'awar ta rijista a ƙananan hukumomin Kano 44. Jim kaɗan bayan kaddamar da wannan taro, shugaban jam'iyyar na jiha Abdullahi Abbas ya amsa tambayoyin 'yan jarida, wadda a ciki yake cewa tabbas shi ya yarda wannan sauyin sheƙa da gwamna Abba zai yi daga nan zuwa kowane lokaci alama ce ta yana son cikawa da imani a siyasance.
An samu jinkiri saboda tunanin shigowar gwamna a gabobin da suka wuce, amma dai saboda an san tsarin canja jam'iyya ko fita daga jam'iyya yana buƙatar shirye-shirye mai nauyi masu yawa. Kila mai girma gwamna bai gama shirye-shiryensa bai, don haka har yanzu bai yanke ba, amma muna sa ran nan da 'yan kwanaki kaɗan Allah ya sa da za mu zo bikin karɓarsa a jam'iyya kuma zo yanki katin jam'iyya.
Rahotannin ƙarƙashin ƙasa na cewa yana dakon umarni na madugun Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Wannan labari nake ji a wajen ka yanzu, ma na ji labari a wajen ka yanzu.
Gani da aka yi da shugaba Bola Ahmed Tinubu da shi gwamna ya an ce wani sharan fage ne da tunanin haɗa shi da shi Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda yanzu haka ma shirye-shirye aka ce sun yi nisa domin gari tsakanin Kwankwason da Bola Tinubu.
To shi ma labari ne ni kake bani yanzu ko?
Ba ku da wannan labari?
A ni ban da shi.
To idan wannan labari ya tabbata, yaya za ku kalli al'amarin?
Na shigo wai Kwankwaso ya shigo?
Da tunanin sai ya ba da umarni shi Abban zai shigo jam'iyyar APC.
A bana zaton haka. Ai bana ta akwai wanda zai ce zai ba da umarni ce a fitar daga jam'iyyarsa. Mun sha gani a social media da irin wa'annan a jam'iyyar ma ya tsine mata, ya tsine abubuwa. Ba na tan Kwankwaso zai dawo, kuma bana zaton zai yi Abba umarnin ya to.
To amma shigowar Abban ba ana dakon a ji shi tunda mai biyayya ne ga madugun Kwankwasiyar, ana ganin yadda ya uwa da makarbiya wajen tabbatuwar sai zama gwamnan.
Eh to, amma da bin sa yake yi, ai da bai furta ba ma ko? Ashe ya fara tangadi kenan a cikin biyayya, watakila ya gaji da biyayya, ya gane biyayya ba ta da amfani irin wannan da ake, domin zai kai shi inda bai kamata ya je ba, domin jama'ar Kano ba Kwankwaso suka zaɓa ba, jama'ar Kano Abba suka zaɓa. Saboda haka idan Abba ya je shi za a tambaya akan abubuwan Kano. Saboda haka watakila shi saka ake ganin lokaci yayi da ya kamata ya tsaya da kafarsa shi ma.
Amma yin turjiya ga shi tsohon ko kuma yin turjiya ga shi madugun Kwankwasiyar.
Ai ba ni a waje da ban ɗauke shi a turjiya ba. Allah ne ya nuna mishi gaskiya, watakila ya gane cewa yayin tafiyar da ake ba daidai bane, yanda abubuwan da ake saka shi ke ba daidai bane, don haka ya kamata a gyara. Ni a waje na gyara ne, ba turjiya bane wannan.
Wannan yana nufin ba kwa maraba da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso misali a cikin jam'iyyar ta ku kenan?
A mu jam'iyyar mu ai kowa ma, talaka ma wanda bai da kowa muna maraba da shi. Shi ma Kwankwaso in ya gane ya to daidai ne to jam'iyyar kuma ita dace zo jam'iyyar, amma dai in ya zo jam'iyyar ya san ba a yin sarki biyu.
Honorable Abdullahi Abbas Sanusi kenan, shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Idan ba a manta ba, shi ma shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari na Kano tun a jiya Talata ya gudanar da taron manema labarai, wanda a wata gaba cikin kalamansa muka ji shi yana jaddada cewa tabbas su Dungurawa ba su ne halastattun shugabannin jam'iyyar NNPP ba, kuma ga hujjojin zahiri nan sun fara tabbatar da haka.
Tunanin da ake na ficewar Abba daga cikin jam'iyyar nan ya gaskata abin da muke faɗi cewar tintintini Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce, kuma sun san ƙungiya ce, kuma mun tabbatar da cewar babbar ƙungiya ce a cikin jam'iyyar mu. Amma abin da nake so in daɗa tabbatar da mutane shine aure ne aka yi abin da ake kira auren zobe tsakanin Kwankwasiya da NNPP, ko kuma irin abin nan da ake cewa wato marriage of convenience. Tun tintini shugaba ko kuma jagoran wannan jam'iyyar wanda ake ce da shi Dr. Boniface ya riga ya faɗa mana a matsayinmu na shugabanni cewar wannan auren da aka yi tsakanin Kwankwasiya da jam'iyyar NNPP ya mutu. Kuma ina tsammanin kamar yadda ike magana, auren nan ina jin wato saki uku suka yi wa junansu tsakanin NNPP da Kwankwasiya. Ita NNPP ta wa Kwankwasiya saki uku. Ina tsammani idan dai ba watakila ta je ta sake wani auren ba, wannan dangantaka tsakanin NNPP da Kwankwasiya ba na tsammanin za a yi no daidaita, duk da dai harka ce ake ta siyasa, babu abin da ba zai iya faruwa ba. Mai girma gwamna har izuwa yanzu da muke maganan nan dan jam'iyyar NNPP ne, kuma ba mu ga wani dalilin da isa aka ce an ɗauki wani mataki a kansa ba. Ita uwar jam'iyya ba ta aiko mana ba. Saboda haka mu da muke nan ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar nan tamu ta NNPP muna girmama shi, muna mutunta shi, kuma muna jin daɗin irin ayyukan da yake na ci gaba a jihar Kano. Saboda haka muna murna da shi, kuma za mu ci gaba da girmama shi a matsayin ɗan jam'iyyar mu ne. Duk da ana ta raɗe raɗin zai tafi zai tafi, to amma har zuwa yanzu mu bai faɗa mana cewar zai tafi ba, bai kuma gaya mana cewar domin in za ka tafi akwai abin da ya kamata ka yi na cewa za ka aiko da takarda, ka fita daga jam'iyya kaza, za ka koma wuri kaza. Amma duk da haka mu kullum abin da muke tunani shine ci gaban jihar Kano. Kuma wannan ci gaban na jihar Kano ba zai yiwu ya zamana a cewa to ba a faɗaɗa maganganu ko tattaunawa tsakanin mutum da mutum a gurare da dama ba. Saboda haka har yanzu muna nan muna jiran mai girma gwamna, in ya gama yanke hukunci zai sanar da mu me ike ciki. Fatan mu dai shine duk abin da zai tattauna, in ma fita zai daga cikin jam'iyyar tamu i koma wata, to i zama fitan nan za ta zama ita ce ta bi alheri ga jama'ar jihar Kano da ike mulki, mu kuma mu ma muke cikin ta.
Sanata Masaud El Jibrin Doguwa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a Kano. Koma dai me ke ciki akwai a dalilin yunkuri na fitar gwamna Abban daga tsarin Kwankwasiya, kamar yadda aka sani ne ya haifar da rabuwar kai a tsakanin mabiya. Wasu sun yarda iya wuya su tsaya tare da jagora Madugu, a yayin da mabiya gwamna suka ce sun ji sun gani, sun yarda za su ci daɗi lafiya. Wasu kalamai da Gamboliya Jayan ya shigo da su wannan fili za su iya baku hasken wacce ake ciki a tsakanin su zuwa yanzu.
Kada a sake a karye wannan alakar. Amma wayannan fa mutanen na cikin mu ba sa son ci gaban da mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya kawo. Su ba muke rigima da su, ba wai rigima muke da jagora ba. Mun yadda.
A rigima muke da jagora mana, tunda jagora ya ce ga alƙiblar da za a kalla kun bijire.
Dan uwa, jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wallahi ya taimake mu, amma irin wayannan fitinannun mutanen irin su wannan gantalalliyar A'in Jafaru.
A'a, dan Allah a ringa gyara lafazi.
To me zan ce da ita?
A'a, matar sunanta kawai ma tsaya iya haka.
To A'in Jafaru Fage, matar da ta zo Garba Kora ne fa ice ya taba sace ta wata 6.
A'a, dan Allah a daina shigo da wannan, ana siyasa ya.
To ƙarya na faɗa, me yasa bata kama Garba Kora ba? A'in Jafarin da take kaiwa ƙarfe 3 na dare a waje, Garba Kora ne bai faɗa ba fa ni na faɗa ba.
Haka to kai
Garba Kora yace ya taɓa goya ta a bayan keke, nace Allah ya sa keken da sulbi a jikinsa. Wai wannan mata ce za ta ce wai ita ta koya min To na gode Allah Tsaya dan uwar nan mai mata da martani.
rediyo. Ba an ce ku ci daɗi lafiya ba.
Ayin Jafar, kin ce kika bani kuɗin rediyo, ƙarya kike yi. Mai girma Yakubu dan gawan Tingau, Allah ya kara masa lafiya, shi ya fara sani a harkar rediyo. Wacce ta ɗaure min gindi ne suna ne promoting a rediyo ita ce Hajiya Salamatu. Duka suna nan a rayuwarsu. Ke ne kika taɓa gudun mamu?
A'a, kar ka zama kaza ciki goge baki bana kuma.
ko ba To wannan gantalalliyar wa zai ta dakata ta da ita da irin wannan su Hashimu Suleiman Dungura, duk su waye suka kawo mana matsala ne a cikin gwangwasiyar nan? Wannan gabotarin Hashimu Suleiman Dungura da wannan Sunusi Siraja Kwankwasan da mai gidansu wannan deputy gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo da wannan yaron ƙofar mata, duk matsalar da muke
ciki irin wannan magana ta cin mutuncin juna ita ce abin da ake korafi da.
Duk wanda ya taba mutuncin mai girma zababben gwamnan Kano, wallahi sai mun taba mutuncinsa.
To su ina suka taba
mutuncin? Advisor fa ba Ayin Jafar Fage, amma ta zo ta kalli mutanen Kano ta ce masa butulu. Ina kalmar butulci? To yau gashi Ayin Jafar ba je ko ina ba. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf shi yana nan ka hataini tsakaninsa da mai girma jagora. Nema wa jagora mafita ake yi. Mu kullum ko abba cewa yake
ko kuma jagoran setin tunani da za ku nema masa mafita.
To dan ɗaya nema mahaifinsa mafita menene a ciki?
To amma mahaifin ya ce maka ga alƙiblar da zaka bi ka bijire, zaka yi.
To yanzu misali kai dai ka san cewa ɗan NNPP ɗin nan ba jam'iyya ɗaya ce yanzu ba. Akwai mai kayan marmari, akwai mai littafi ta
Abinda babba ya hango an ce ta yaro ko ya hauri ni ba zai hango.
Muna tare da Kwankwaso, za mu kare muhibba ta mai girma jagora Kwankwaso, domin mun ya taimake mu, ya taimaki mutanen
Babban riba kuma a zaman da zai da ku ai ku yi muku umarni.
Ai yanzu misali, yanzu yau muka koma APC da mai girma jagora.
Wai mai isa to shi ba za ku masa biyayya ba, ku yi biyayya akan alƙiblar da ya gano muku?
Wace alƙibla ya gano?
Ya ce ba za a shiga APC nan ba, amma kun
To muna mu ko muna mu 'ya'yansa da jikokinsa, irin su mai girma gwamna su ne 'ya'yansa, mu kuma jikokin Kwankwasa ne. Muna neman alfarma kakanmu Kwankwaso, kai wa Allah, kai wa Annabi, ka ɗebe mu kai mu APC.
Honorable Gamboliya Ja'in kenan, hadimin gwamna Abba Kabiru Yusuf na Kano a kafafen yaɗa labarai. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.